Gaskiya saboda na ji abubuwa da dama masu kyau akan Germany, musamman gurin karatu da opportunities da students suke samu a nan. Shi sa na yi prioritizing ɗinta akan raguwa.
Germany tana ɗaya daga cikin ƙasashe dama da nake da burin zuwa a rayuwa, ko ta hanyar karatu ko aiki ko kuma wani abu dai da na san cewa zai kawo wa ci gaba wa kaina da kuma al'ummar ƙasata ta Najeriya.
Ce ba dama ce da kowa ke samu ba, kuma abu ne da akwai jajircewa da addu'a da kuma sa kai sosai, saboda na kai shekara kamar shekara 3 zuwa 4 ina neman wannan dama ban samu sai zuwa yanzu. So a cikin shekarun nan na ɗau lokaci na tanada abubuwan da ake buƙata na zuwa nan ɗin.
Na yi matuƙar farin ciki da samun wannan dama, and kuma wannan ne karo na biyu da na yi nemi wannan dama, sai a karo na biyu na samu. A zahirin gaskiya na yi aiki tuƙuru kuma na yi addu'a yadda ya kamata.
Yanzu dai my focus a karatu a gurin energy engineering ne, sustainable energy engineering. So wannan dama abin da muke buƙata ne sosai a nan a Nigeria. Muna da ƙarancin electricity da kuma sustainable energy gun renewable energy. So ina ga abin da ke karanta zai taimaka sosai.
In har na samu dama bayan kammala wannan karatu nawa, zan so in koma in je in ba da gudunmawata ma ƙasata, kuma a wannan lokaci musamman da ƙasata take cikin matsala na tattalin arziki, wanda kuma shine abu da nake karantawa, tattalin arziki, kuma a fannin wato harkar ƙasa, wato kamar man fetur kenan, environment kamar mu ce. Kuma kaga Najeriya ƙasa ce wacce take da arziki sosai a wannan fannin. So shi sa nake so in jajirce na ga na samu ilimi da ya kamata a wannan fannin, in kuma koma ƙasata in na samu dama kuma in ba da tawa gudunmawar.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki. I'm so excited to be here because back in Nigeria ina sauraron rediyo sosai. And dalilin da yasa nake sauraron rediyo, na tashi a gidanmu ina da kakata Hajiya Nana, tana son jin rediyo sosai. So kuma kullum za ta ji rediyo ne take kira na zo na kunna mata rediyo.
Kai zuwa na nan DW na farko, gaskiya gurin ya burge ni sosai, irin ayyukan da ake yi a nan a gurin yarurruka kala-kala duka ɓangaren Afirka, daga East Africa, South, West Africa gurin mu inda muke da kuma can Swahili, Amharic da Hausa.
Kuma yadda na ga DW da kuma yadda aka karɓe mu a yanzu, gaskiya abu ne da ban taɓa tunani ba. Saboda gaskiya an karrama mu a wannan zuwa namu da muka yanzu, daga ma'aikata har zuwa shi shugaban Hausa Africa, wanda mun je har ofishinsa muka zauna, kuma ya ba mu lokacinsa, ya ba mu ideas, kuma ya ba mu shawarwari akan zaman rayuwa, zaman Jamus da kuma karatunmu gaba ɗaya.